Akramakallah, akwai wani bidiyo da yake yawo a social media wanda wani malami a nan jihar Kano ya bada fatawar cewa duk mutumin da ya yi ramuwar sallah, ya faɗi yanda za a yi ramuwar, to shirme kawai ya yi, ba sallah ya yi ba. Shin akramakallah, ko me mahangar shari'a akan wannan abin da fatawa ta wannan malami?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم لا هادي إلا من هديت ولا ضال إلا من أضللت، فنسألك اللهم أن تجعلنا من الهادين المهتدين ولا تجعلنا الضالين ولا المضلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Kamar wato magana dangane da idan masbuki, ma'ana wanda aka fara sallah ba tare da shi ba, ya zo ya samu liman yana sallah, sawa'an sallan nan mai raka'a huɗu ce, sallan nan mai raka'a biyu ce, sallan nan mai raka'a uku ce, bai samu wasu daga raka'o'in farko ba, misali sallar isha ce, sai zamana ya tadda liman ya yi raka'a biyu, fatiha da sura, fatiha da sura, ya yi zaman tahiya, an tashi za a yi ta uku, sai ya zo. To idan aka yi sallama, shi mai hukuncinsa? Wanda ya ce, kamar yadda ka yi tambaya cewa malamin duk da ya faɗi cewa wanda ya rama sallah da liman ya yi baya nan, wannan ya yi kuskure, ya yi abin da ba daidai ba, to shi malamin da ya faɗi wannan shi ne ya yi kuskure, kuma shi ne ya faɗi abin da ba daidai ba. Kuma me ya hana lokacin da ya ce ya yi kuskure ya ce in ji Allah ko in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Me ya hujja shi zai tadda malamai, musamman a ƙasar nan ta Kano, musamman a mazhabar Imam Malik, suna yin abu ya ce kuskure ne kawai, yana zaune akan kujera ya ce abin da suka yi kuskure ne, shi a matsayinsa nawa? Kamata ya ce in ji Allah sun yi kuskure, in ji Allah, ko sun yi kuskure, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Magana ce ta malamai wanda ya kamata ya bar malamai su yi magana, ma'ana shi ya zama mai ruwaya ne, ya ce malamai sun ce kaza, amma ba shi ya zama mai hukunci ba. Domin zamani ne Allah ya kawo mu, aka ɗauko wasu mutane da ƙarfin tsiya sai su ruɗa addini, wanda Allah ya taimake mu, garinmu gari ne na malamai, komai ya zo to za a san daga inda yake kuma za a warware shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yana sallah tare da sahabbansa, sai wasu suka shigo masallaci, sai manzo Allah ya fahimci sun shigo a guje tare kuma da hayaniya ba nutsuwa. Da manzo Allah ya gama sallarsa sai ya waiwayo sai ya tambaye su, wace hayaniya ce na ji ana yi, wani gudu na ji kuna yi? Sai suka ce, ya Rasulullahi, mun yi gaugawa ne mu samu sallah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, a'a, daga yanzu idan za ku taho sallah, ku taho sallah a cikin nutsuwa, ma'ana ku zo sallah a cikin nutsuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce, fa ma adraktum, abin da kuka samu, fa sallu, ku sallace shi, wa ma fatakum, abin da ya subuce muku kafin ku zo aka yi shi ba ku nan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce, fa atimmu, a wasu ruwayoyin kuma ya ce fa qadau, ma'ana ku cika ko ku rama. Shi wannan malami ya ce duk wanda ya ɗau ɗayan ya yi kuskure. Manzo Allah ya faɗi magana ya ce fa qadau, kuma ka ce duk wanda ya yi ƙara'in ya yi kuskure, saboda kana son ka burge, saboda kana son kai ma a ce ka faɗa. Fa qadau, ku rama, fa atimmu, ku cika. Malaman da suke su ne inda addini yana da iyaye kamar da ake cewa baba addini, malaman da suke iyaye a addini su suka kalli wannan hadisin guda biyun nan da rawayoyin da suka zo a kansa, suka bincika suka fitar da hukunci. Muna da mazhabobi guda huɗu. Muna da mazhabar Abu Hanifa, ita ce ta farko, sai mazhabar Imam Malik, sai ta Shafi'i, sai ta Ahmad dan Hanbali. Wannan hadisin kafin kowa ya ji shi, Imam Maliku ne ya rawaito shi a littafinsa Muwatta A babun nida'i. Ya fi ka sanin wannan hadisin, ya fi ka kuma sanin girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya fi ka fahimtar maganar manzo Allah, kuma ya fi ka shaida ta musulmi cewa ya san manzo Allah kuma ya fahimci maganar manzo Allah. To da Abu Hanifa, wanda yake shi tabi'i ne a wajen waɗanda suka ga sahabban manzo Allah ya karatu, da Maliku da Ahmad dan Hanbali, duk sun tafi akan abin da kake kira kuskure. Abin da kake kira kuskure, Imam Maliku akan shi ya tafi. Abin da kake kira kuskure, Abu Hanifa akan shi ya tafi. Abin da kake kira kuskure, Ahmad dan Hanbali akan shi ya tafi, cewa idan masubuki ya tashi rama sallah, rama abin da aka yi baya nan zai yi. Imam Shafi'i shi kadai shine ya ce gini zai yi a cikin zance da ayyuka. Imam Shafi'i shi kadai ya ce gini zai yi a cikin zance da ayyuka. To kai kuma a wani ɓangare kake? Ka je ka duba littafan hadisi gabaki ɗaya. Har akwai hadisin da ya zo cewa manzala sallallahu alaihi wasallama a ciki ya fito ƙuruƙuru da cewa faƙari ma sabaƙaka, faƙari karama ma sabaƙaka, abinda aka yi baka nan, da guru-guru ɗin magana. Kuma ka zo ka faɗa, ka gaya wa duniya, dan ka burge duniya, ka ce kuskure ne. Shi ƙara'in ma ai a timami yake nufi. To itimamin ma ai ƙara'i yake nufi. Da itimamin da ƙara'in duk kalmomi guda biyu ne mutaradifai. In ka ce ƙara'in itimami yake nufi, to itimamin ma ƙara'i yake nufi. Domin da ka je makarantar soro, za ka ji malamai can suke masabuki zai tashi ya ciko sallah. Cikowa ake cewa, amma da ma'anar ƙara'i. Allah ya sa mu dace. Malamai dama sun gaya mana cewa inna hazal ilmu dinun.